To jama'a masu kallon mu, barkan ku da sake kasance tare da mu a wani sabon shirin na Siyasar Najeriya a Yau. Shirin Siyasar Najeriya Yau dai shiri ne wanda ke gayyatar 'yan siyasa da kuma ƙwararru a fannoni daban-daban don tattaunawa akan muhimman al'amura da ya shafi demokuraɗiyyar ƙasa da ma ita kanta ƙasar baki ɗaya. Inda a yau ni Amin Ɗahiru zan jagoranci gabatar da wannan ɓangare. Yau kuma maudu'in namu za mu tattauna ne a game da wato cece-kucen da ake ci gaba da yi da kuma rahotanni da ke nuna cewa akwai matsin lamba daga ɓangaren majalisar tarayya domin tabbatar da ganin gwamnatin Najeriya wato ta ci gaba da yarjejeniyar nan da ta shafi Samoa, wato wacce ake wa lakabi da batun bayar da dama ko kuma ce ba da 'yancin 'yan maɗigo da kuma 'yan lesbians. Sannan ƙungiyar matasan Arewa kuwa da suke ƙoƙarin gudanar da wata zanga-zanga domin wato nuna ƙin jinin gwamnati da kuma rashin shugabanci na gari a ƙasar nan, sun ce suna nan akan bakansu ko babu gudu babu ja da baya a game da yunkurin da suke domin tabbatar da ganin sun yi zanga-zanga akan halin da Najeriya take ciki. To dan mana fashin baki da kuma ƙarin haske akan abin da maudu'in namu yake magana a yau, muna tare ne da Aminu Lawal Shahada Dutsen Ma, wanda shine shugaban ƙungiyar nan da ke fafutukar wayar da kan matasan Najeriya wacce ake kira da suna wato Grassroots Development Initiative for Youth, GDIY a turanci. Sannan kuma akwai Ambassador Salisu Idris, wanda shine Sardaunan Hausawan Afirka, wanda kuma zai kasance tare da mu a cikin wannan shiri a kowane lokaci. To Aminu Lawal, bari mu fara da batun wannan doka ta Samoa wacce ake ikirarin cewa kamar ƙoƙari na hallata batun abin da ya shafi auren jinsi da kuma wanda ya shafi irin 'yan maɗigo da kuma masu neman maza da sauransu. Wanda ke wannan dai doka wacce tuni gwamnatin tarayya ta sa hannu da kuma tarayyar Turai ta haifar da cece-kuce a Najeriya, wanda wasu na ganin cewa ba lallai ba ne wannan doka ta samu amincewar majalisa. Sai kuma ga wasu rahotanni ta bayan fage suna nuna cewa kamar su kansu 'yan majalisar suna wato nuna ita kanta gwamnati matsin lamba akan lallai suna goyon bayan wannan doka, wato a sanya hannu a kanta. Saboda haka bisa nazarin da kai akan wannan doka, da cewa wasu na ganin wato irin matsalolin da ake tunanin wannan dokan ta kunsa kamar abin bai kai haka ba. Amma kuma suna cewa lallai kam wannan doka idan ba rami mai kawo kar ka fada, musamman idan aka cewa su mutanen tarayyar Turai baya da za su kawo muku abu kuma sannan su kawo muku wasu tallafi na maƙudan kuɗaɗe masu yawa, tunda ana maganar dala biliyan 150 za su ba Najeriya tallafi muddin ta amince ko ta yi aiki da wannan wato wannan tsari. Saboda haka me za ka ce a game da wannan matsin lamba da muka samu rahoton cewa majalisa da muke ganin kamar su ne za su kori abin, aka ce kuma su suke domin a ga cewa dokar ta fara aiki?
To masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum. Wato gaskiya wannan abu ne na baƙin ciki, abu ne na alhini a al'umman mutanen Najeriya, tun daga musulmanmu, kiristocinmu, mazanmu, matanmu. Wannan ci gaban mai ginin rijiya ne idan ya zo a matsayin shugabanni da suke ɗauka abin a matsayin ci gaba. Kuma wannan abu ne wanda jin daɗi ne a gare su, ba ga al'umman Najeriya ba. Alhamdulillahi, muna yi ma Allah ta'ala godiya. Wannan wato saka hannu da shugabanninmu da ƙasa take so ta yi domin wata manufa, ba komai ba ne ba domin ta riƙa cin zaɓe cikin sauƙi da al'umma na santa da ba sa santa a murɗa al'umma. Kusan akasari akan wannan ne ya ta'allaka. To amma inda muka gode ma Allah, addinin Kiristanci, wato a cikin littafin Kiristanci, wato Bible kenan, babu inda ya yarda da auren jinsi namiji ya auri namiji, babu inda ya yarda da auren jinsi mace ta auri mace. Haka addinin Musulunci ya kyamaci abin. Haka tsarin dokanmu ta ƙasa, constitutionally, dama kundin tsarin mulkin Najeriya shi ma bai yarda da haka ba. Yanzu ne ake so a yi amendment, wato a yi gyaran fuska a constitution, a saƙa shi wato domin samar ma maɓannata dama su ci gaba da ɓannarsu. Ya kamata mahukunta ko hukumomi su kula da ibtila'in da ke gaban al'umman Najeriya, duba da irin rashin tsaro da masifu daban-daban da tsadar rayuwa da ke kasancewa da yunwa da ke damun mutane da fargaba da ke damun al'umma, su ban mu da wannan masifai. Idan suka ce sun jaddada wannan bala'in, to ba mu san inda za mu tsinci kanmu ba A nan da 'yan kwanaki kaɗan, saboda wannan masifa ce wadda kundin tsarin mulki ya kyamaci abin, addinin Kiristanci ya kyamaci abin, addinin Musulunci ya kyamaci abin, namiji mai kirki da mace mai kirki duka sun kyamaci abin. Kuma yau abin bakin ciki a rasa jam'iyyar da za ta kawo wannan sai jam'iyyar APC da aka yi kyakkyawan zato. Abin bakin ciki a rasa shugabannin da za su kawo wannan abin sai shugabannin da aka yi kyakkyawan zato wanda aka yi Muslim Muslim ticket. In kawo Muslim Muslim ticket ta kai mu a wannan fagen, to mun yi tir da wannan tsari na Muslim Muslim. Duk da dai ko da ba wannan tsarin, al'umma da dama na zargin Muslim Muslim ticket bai kai al'umma tudun mun tsira ba, duba da irin halin da Najeriya take ciki, wanda idan ka duba yanzu al'umma kusan kaso 98 ko da bakwai suna shan azaba a ƙasa, wa'anda kusan kaso 3 ne a ƙasa, wa'anda saboda ai in ko aikin albashin kake cikin wahala kake. Babu wani ɗan adam wanda zaka kalla yana da walwala in ba ɗan kasuwa ba wanda Allah ya nasibi. Babu wanda zaka yana walwala in ba wani ma'aikacin kamfani ba wanda Allah nasibi. Duk mai ci jikin gwamnati da wanda ke nema, to domin Allah yana cikin ainihin halin masifa, halin kunci, wanda ya kamata su duba al'umman Najeriya. Wannan abu da ake nema a kakaba, to domin Allah ba inda zai kai Najeriya sai kai Najeriya halin da take ciki da tana cikin taɓarɓarewa ta ida yin kwandemin gabaki ɗaya. Saboda domin Allah auren jinsi ya haramta ga Kirista, ya haramta ga addinin Musulunci, ya haramta ga kundin tsarin ƙasa ma gabaki ɗaya. Saboda baya da wani ma'ana. Kuma in dai hakan ta tabbata, duk da zargi ake yi, to mun yi tur da wa'annan shugabanci da suka yi, kuma sun zalunci Kiristocin Najeriya, sun zalunci musulman Najeriya, sun zalunci maza da matanmu, kuma sun ɓata mu tarbiyya. Kuma muna ƙara jaddada godiya ga tsohon shugaban ƙasa na baya da ya ƙi yarda da wannan tsarin. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bai yarda da wannan tsarin ba. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wannan Goodluck Jonathan Ebele Kirista ne, amma ya nuna bai ya juya abun baya. Buhari kenan ya faɗi zaɓe cikin sauƙi, kuma ya ba da ainihin kujera cikin sauƙi, bai ba Najeriya wahala ba. Saboda haka muna yin godiya ga wannan shugabanni. Kuma gaskiya lamari wannan in ta kasance hakan ta gama tabbatarwa, to su kansu 'yan majalisa sun ha'inci al'ummar Najeriya. Allah ka sauƙi, Allah kawo mu sauƙi ƙasar mu Najeriya.
To ambasada, batun wannan yarjejeniya dai kusan ce ba mu san lokacin da cece kuce zai kawo a kanta ba. Kila ba maki sai ɗaya cikin biyu. Ko dai masu sukan wannan abu sun samu nasara ganin an kawar da ita, ko kuma kila ba maki sai abin ya fi ƙarfin masu ƙoƙarin su ga cewa sun dakatar abin, wato an riga an aiwatar da wannan abu a cikin ƙasa. Ko da ke mun san ko da an kai ga hakan dai cece kucen ba ƙarewa zai ba. To amma wannan maganar ko kuma wannan rahoton da ake zargin cewa majalisa kamar ita ce ma take matsin lamba, wata ake ganin cewa ita ce yanzu za ta taka abin birki. To amma kuma kamar ta ake rahoton cewa tana matsin lamba domin a ga cewa wannan yarjejeniya ta fara aiki a ƙasar nan. Me abin bai baka mamaki ba ko kai ya kallaci abin?
To alhamdulillah, wato Haji Aminu, shi batun lamarin auren jinsi wato abu ne wanda kullum muna faɗa kuma za mu sake faɗa. Wato ita gwamnati ta al'umma ce, kuma kullum ita gwamnati neman al'umma take, ba korar al'umma take ba. To a yadda na sani a da, ko da cewa aka yi yau ga wani policy gwamnati ta fito da shi, ana so a aiwatar da shi a tsakanin al'umma, to za ka ga cewa akan zauna ne a gani shin wannan abun ya saɓa ma al'adar al'umma, ko ya saɓa ma wata fahimta tasu, ko wannan abun sabo ne ba a saba da shi ba, to ya za a shiga da shi cikin al'umma. Na sha faɗin wannan abu. Gwamnati tana da hanyoyi da yawa da take bi don fahimtar da mutane abin da duk ya saɓa ma wato tunaninsu, ko kuma zai iya kawo wato kace na ci tsakanin al'umma. Kafin ta zartar da shi takan tattauna shi, sannan kuma a ga wasu hanyoyi za a ɓullo da su don fahimtar da al'umma in alkhairi ne kenan a gare su. In ko ba alkhairi ba ne, to dama wannan kaga ba a magana a kansa. Misali kaga yanda wannan magana ta fito cewa ai za a ba da dala biliyan 150 ne, dalili kenan yasa aka ce to a ƙarƙashin wannan wato yarjejeniya akwai magana batun auren jinsi a ciki, cewa sai gwamnatin Najeriya ta amince da auren jinsi. To idan har wannan maganar ba haka ba ne, to kaga ai babu wata magana ma kenan.
Amma idan al'umma ne ba su fahimci abin ba, wato ya kamata a ce gwamnati ta ainihin yi ƙoƙarin fahimtar da mutane. Me ya fahimtar da mutane? Shugabannin al'umma su fahimci abin cewa lallai abin nan ba yadda ake nufi ba ne, ba yadda aka fahimce shi ba ne, ko ba yadda wasu ke cewa ba ne. Domin akan samu irin haka. Kaga abu ya zo alkhairi ne ga mutane, amma kuma me sai ainihin waɗanda suke ƙiyayya da ita gwamnatin sai su murɗe abin a bashi wata fassara ta daban. Duk ana yi, yana faruwa. To amma wannan shi abin da ya sa abin ya ba da mamaki, saboda wato abin ya zo ne a lokacin da ake da lallai Najeriya take da buƙatar tallafi, tana da buƙatar wannan tallafi ɗin. Kuma su wa'innan ƙasashen ko kuma wa'innan wato ainihin ƙungiyoyi na duniya da suke ba da irin wannan tallafin, da yawa an san cewa suna da hannu dumu-dumu a wasu lokuta akan wasu abubuwa wanda yake mu kanmu nan ƙasar in muka duba ai akwai zarge-zarge da ake, duk da yake sai dai mu tsaya kan cewa zargi ake. Ai akwai zarge-zarge da ake na cewa me manyan ƙasashen duniya nan suna da hannu a cikin tashin tashina da ke faruwa a cikin ƙasar nan, saboda Allah. Don haka in wato in ɓera da sata, daddawa ma da wari.
Mm.
Wato in an ga laifin menene ake cewa, to shi ma kaga wato in an ga laifin ɓarawo kar a ga laifin mabi sawu.
Mm.
To kaga wa'incan ba mamaki wa'incan abubuwan da suka yi ta faruwa a da su suka sa 'yan Najeriya suke ganin cewa anya dala biliyan 150 a ba da ita, bayan gashi dala biliyan 5, dala biliyan 10 in za a ba da ita sai an sa dokoki, sai an sa wane ne IMF da sauransu dai sai sun sa dokoki na karya tattalin arziki da sauransu.
Kyauta, wannan kyauta. Mm.
Amma yau zu guda kawai sai a ce ga wata dala biliyan 150 za a baiwa Najeriya.
Mm.
Anya jama'a. To wannan ne ya sa mutane suka samu shakku a cikin cewa wato lallai wannan abun fa wato da walaki, wato goro cikin miya. To wannan kuma amma ai kaga zargi ba tabbas ba ne ko ba gaskiya ba. Amma abin da zai warware wa mutane wannan abu, shi sa in ce gwamnati ta jama'a ce, kuma gwamnati jama'a take nema. To bai kamata gwamnati ta tirsasa ma al'umma cewa sai sun yarda da wannan abu ba. Abin da ya kamata ta yi shine idan ita ta gamsu cewa wannan abun ba illa ba ne ga jama'a kuma bai shafi auren jinsin nan ba, me ya kamata ta yi?
Mm.
Sai ta ɗauki matakin fahimtar da al'umma ta ɓangaren shugabannin al'umma da malamai na al'umma, malaman nan na musulunci da na kiristanci misali. Sannan shugabannin al'umma su ne sarakunan gargajiya, sarakunan na ainihin gargajiya. Duk a je a zauna da su, a fahimtar da su, su fahimci abin, da kuma ainihin manya-manyan lauyoyinmu na ƙasa da sashin shari'a namu duka su fahimci wannan abin cewa lallai wannan abin bai saɓa ma wato abin da aka sani wato na al'ada ta ɗan adam ta rayuwa a Najeriya ba. Wannan shine dai a taƙaice dangane da wato shi wannan auren jinsi ɗin. Saboda me? Saboda in ka duba idan gwamnati ta ce ta yi ta shafa ma fuskar ta toka cewa lallai sai an yi wannan abin, alhalin mutane ba su fahimce shi ba, to abin da muke jiya mata shine zaɓe fa na nan zuwa. To in zaɓe ya zo ko nan ne ake wato za a bambance tsakanin me zare da abawa. To kaga wannan ba ma so abin ya kai nan, saboda kullum mu kanmu da muke magana nan ana mana kallon wato muna tare da gwamnati, saboda ana kallon dukkan wasu manufofi na gwamnati kullum muna ƙoƙarin wato ainihin gyara, ana ƙoƙarin kuma wato bayyana wa mutane su fahimci manufofin wato kyawawan manufofin gwamnati.
A ɗan yi dan a yi gyara. Mm. Su fahimci abun. Mm.
To kaga mu kanmu abin zai zama mana matsala a ce muna goyon bayan gwamnati wato kuma al'umma ba su fahimci abu ba, mu kuma wato a ce gwamnati ta kasa fahimtar da al'ummarta wato wannan abin da ake magana za a yi. To ni ina ganin ina wato ba da shawara ga gwamnati ya kamata ta ɗan yi slow a nan. Akwai dole inda za a ɗan ci birki, a ɗan yada zango, saboda me? Saboda in mutane ba su fahimci abu ba to a ɗan ci birki sai a ajiye abin tukuna, a ɗan fahimtar da su. In suka fahimta sai a ɗauko a yi. Kai in suka fahimta su da kansu ma za su dinga cewa gwamnati a zo a yi, gwamnati a zo a yi misali, saboda sun ga abin babu illa.
To sun gano ƙila babu illa.
To amma yanzu tunda an kasa fahimta, al'umma sun kasa fahimtar abin, sun nuna ba su fahimce shi ba, me ya kamata gwamnati ta yi?
Mm.
Tunda gwamnati ta al'umma ce, sai ta ajiye wannan abin ko ta ɗan dakatar da shi na wani lokaci, na wushin gadi kenan kamar yadda ake cewa. Saboda me? Saboda a ƙoƙarin wato ainihin sa wasu ainihin wato policies na fahimtar da mutane, wato ko mu ce wato kaman awareness, sai a sa wasu programs na awareness a ba mutane wato ainihin wayar da kan mutane akan shi wannan al'amarin, ga abin da yake, ga yadda ake yi.
Mm. Mm.
Domin me? Domin lallai ina da masaniya cewa wasu manyan ƙasashe ko in ce wasu ƙasashe masu tasowa sun amfana da irin waɗannan abubuwa ɗin, amma ba ta wannan sigar ba. Sun amfana da su ƙwarai da gaske.
Mm.
Mu kanmu akwai lokutan da muka yi a baya mun so mu kawo ma Najeriya ita su irin waɗannan tallafi ɗin daga ainihin manya-manyan wato ƙungiyoyin duniya da ƙasashe da ƙasashe na duniya.
Ƙasashe. Mm.
To amma wannan ya ɗan sha bamban.
Wato da ainihin su wa'incan ɗin. To dalili kenan mutane suke da buƙatar a fahimtar da su, a karantar da su, wato su fahimci wannan abun bai da alaƙa da wancan ɗin. Wannan shine a taƙaice.
Kamun su yadda. To amma chairman, da cewa kusan na daidai kamar yadda ka faɗa ɗin ɗazun, wato an so a kawo irin wannan abu, wannan yarjejeniya tun a gwamnatin baya suka ƙi amincewa. Kuma kamar yadda shi ambasada yake faɗi ne cewa lallai kam akwai ban mamaki ganin cewa su wannan ƙasashe ko kuma wannan ƙungiyoyi duk wani abu da za su yi wa ƙasa to sun tabbatar cewa menene nasu. To amma kuma yawan kuɗaɗen ne yasa dole mutane su tunanin cewa lallai kam da walakin. Kana ganin akwai wata kwaskwarima da ita kanta gwamnati za ta yi har ma al'ummar ƙasa su fahimci wannan abin kuwa?
To gaskiya abin da na amanta da shi, ko da aboki gare ka gurɓatacce, misali za ka ga bai iya baka ₦1,000 ka sa a jiyunka, amma yana iya biya maka giyan ₦10,000 misali. Bai iya baka ₦100 ka ci a bakinka, amma yana iya baka 2,000 ka shiga ka liƙa su inda ana yi kuwa alhalin cikinka da yunwa. To ni abin da zan ɗauki wannan abin, idan dai wannan ƙasashen duniya suna so su taimaki ainihin Afirka da Najeriya don Allah, to wannan yarjejeniya da suke da buƙata, in ba suna da wata manufa ba, to su janye ta. Saboda ai mun ga yadda ainihi ƙungiyoyi a ƙasashe na duniya ke taimaka ma ƙasa, kuma ƙasar Najeriya ai tuni take neman taimako, tun tuni take neman taimako, amma shugabanninta kullum sun kasa durƙusawa, nuna suke su masu arziki ne. Idan suka hita waje dole sai sun nuna su ƙasarsa ta Najeriya mai arziki ce, kuma in ka shigo ba haka za ka gani ba. Wato burburi ce, sai ka shigo ka gani abin shirme ya hiya. Duk wanda ya tsallaka ya tafi, to gurin shi da ainihin gurin kama gurin mu'amalar shi, da motar da zai mu'amala ita can, da macen da yake so mu'amala ita ta in mai mu'amala ne, da duk wata mu'amala zai yana so ya nuna ma duniya Najeriya ƙasa ce mai arziki, kuma ba haka take ba. In ko akwai arzikin, to waɗansu tsirari ne suke amfani da arzikin sun ƙyale talakawa. Saboda na faɗa maka, na ce maka arzikin Najeriya yana yawo ga kusan kaso 15 na al'ummar Najeriya cikin 100.
Tsakaninsu.
Kaso 15. Kaga inda aka ce kaso 15 ke jin daɗi a rayuwa cikin 100, to insha Allah ta'ala kai ka tabbatar wannan ƙasai ta wuce ma, ta kai fagen da kwati inda ma kawai gab take, in wata ƙasa ce ma za ta iya rushiya. Saboda akwai ƙasar da idan aka samu wato kaso 60 ko 70 ke jin daɗi, to wallahi sai ba wannan zance ake ma, ni nake ga ma ƙasai ma za ta zo ta dargaje. To mu kuma tsirarin kaso 15 a cikin 100 ke jin daɗi. In ka tsaka duba duk inda ka tadda unguwa ko gari ko kasuwa, ka tadda mutum 1000 na rayuwa, sai ka tadda bai ka tadda mutum 10 ba ne masu jin daɗi a cikin su. Sai ka tadda kusan guda 90 duk mileage ake.
Sauran da dai ana managing ne.
Kaga yanzu al'umma ba su koshi da abinci. Al'umma in ma kana da tunani, kana da yara da yawa, in ɗanka ya kai 5, kaka tambayi wani ka koshi, ka dai tambaye shi ka ci abincin, ya ce iko, ka ƙyale shi. Zaka ci abinci, abincin bai da albarka. Hawa farashi na ƙara ƙaruwa kullum. In yau kaka sai abin ₦100, goban ka zo 110 za ka sai shi. Kuma in ka zaka riba Najeriya, babu abin da ya asasa mata wannan masifai. Abincin da kake gani na ƙarya ne kawai, duk ƙarya ce. Abinci ya ƙare Najeriya. Yawo ake tai da shi nan kasuwa aje buhu 300, daga nan kasuwa ya can, in ya koma ya zama buhu 150, in ya koma can kasuwa ko haka ake ta yawo. Duk inda ake haɗa manyan motoci kamar guda 50 na tashi, yanzu ba a iya tara ƙwara 5. Kuma duk abin da ya karanci a ƙasa, to ya zama wajibi ya yi tsada, wajibi ya daraja. Saboda ana kiran diloli, ku kawo abinci nan jihai, a kawo abinci nan jihai. In nan ana saida 100 100, yana ce a saida mai 110 10, ya san yaje can yana saida 150 50 za a saya. Kaga ya ɗaga farashin garin gaba ɗaya. Dole in yana siya haka, dole mai sayan tiya kwano ɗaya in ya zo shi ma haka zai auna. Saboda mi ba a tunani da wannan mai awo ne ya je ya sara. Afirka, ko in ce ma a duniya ma, a noman masara kana kallo Najeriya ita ce ƙasa ta huɗu, amma yau ita ke buɗe boda tana neman abinci, wake, doya, masara daga ko'ina an yadda a zo a kawo. Kuma wani abu da Najeriya ke yi, tun da aka yi Najeriya an yadda dama a shigo Najeriya a sai kayan abincin Najeriya a fita da shi, amma ba a yadda ba ita Najeriya wani mai arziki ya je ya sayo ya kawo ƙasai a nemi sassabci ko kasai, tunda bayewa a ce duka kowane kayan nau'in kayan abinci na mai na kowa sauƙi. Dole ba ni gishiri in baka manda ne, kaman kudu da arewa ne yanzu akwai a ɗauki manja a kai shi arewacin Najeriya, a dawo masa da wake fari ko ja, A dawo shi nan, dole juya juya ake yi. To haka ƙasashen su ma suke. Akwai ƙasar da ke da arziki ɓangaren kaza, mu za mu kai mata kaza, mu kuma so kaza mu kawo shi. Amma Najeriya ba a yadda a ƙetaro a kawo daidai da kofi ɗaya na wani mudun kalawar abinci, kada a yadda. Ita mai arziki ce ke mai noma. Yau ga Najeriya tana na huɗu a duniya a noman masara. Yau masara ta tsaya ma Najeriya, kwano guda ya koma 2,600, 2,700 a kasuwanni, kuma ya gagara talaka. Kuma sai ka tara mutum 1000 baka samu mai samun 2,000 a rana ba. Ba magana wai ce wannan ta ake ba ko ice ko wani ruwa, kaga abinci ba a ci. Kuma in ka duba dama tun ainihin watan farko na January wannan shekara, Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi ma arewacin Najeriya, ko in ce ta yi ma Najeriya ainihi hasashe, ta ce za a samu ƙarshen 2024 abinci zai gagari al'umman mutanen Najeriya, musamman jihohi ainihi Maiduguri, Sokoto, Zamfara, Katsina da sauran wa'annan jihohin da wato arewa maso yamma abinci zai gagara, da kuma arewa maso gabas ɗin da an sa Maiduguri. Kaga sun sani, kaga yanzu ba a kai ƙarshen ba, ba a kai watan 10 ba, a kai na 8 ba, amma yanzu girkin ya gagara. Kaga ba je ko ina ba. Kuma a haka muka yi ta ainihin kafofin sadarwa da kuma gidajen talabishin da gidajen rediyo, muka yi ta ba gwamnati shawara ta ɗauki matakai. Matakan nan ƙwara biyu ne. Na farko wanda ya komai muni, kau da ta'addanci, yan bindiga a yi maganin su. Domin aka yi maganin yan bindiga to za a iya yin wadataccen noma ya wadata al'umma su samu. Yanzu ko kaka ta zo, ai kaga ba zancen kaka bana, saboda abincin ya yanzu a haka muna da kwastomi masu saye su fidda Cameroon, suna saye su fidda Chadi, suna saye su fidda Niger, ana saye a fidda ta kowane ɓangare. To abincin da ke ƙasar yanzu da za a noma bai ishi 'yan ƙasai ba, to ina ga kwastomin da ke da arziki masu zuwa da arzikin su su saya a lokacin da kuma yake da sassaucin da talaka bai da ƙarfin da zai iya sayan na wata ɗaya. Su kuma sun sayi na shekara sun ce sun ɓoye, in aka yi watanni kaɗan sai don kuma su lullunka kuɗin mu saya bayan da za mu. To saboda haka ya kamata mahukunta su shiga taitayinsu, su kula da mi ke tafiya mi ke dawowa. Shi shugaba bai zama shugaba ba sai talakan shi mashi biyayya. Idan talakan shi ya bijire, ai ko almajiri da malamai ka tadda yau almajiran ka 100 su miƙe su ce mu ba mai da wani malamin ba ne, shikenan kawai malami ne amma bai da almajirai. Kuma in suka wakilta ɗaya suka ce kai ne malam, kai ne malam. To saboda haka ina sai ainihi mahukunta da shugabanninmu su tsaya su lura da cewa kada abin ya ida kai talaka ga wuya, saboda domin Allah al'ummar Najeriya an tagayyara, an koma cin abubuwan da ba a ci. Akwai masu cin dissa awara, akwai masu cin dissa alkama, akwai gashi nan da dama. A haka din ma kuɗin da zaka sawara dissa awara wani bai da shi wallahi.
To amma ambassador, kana ganin akwai wani tsari da za a iya bi wanda yake za a iya fahimtar da 'yan Najeriya game da wannan yarjejeniya ta Samoa ɗin nan har su fahimta, duk da cewa ita gwamnati a nata ɓangaren, na ga shi Commissioner of Information Muhammad Idris, shi ya fito karara ya ce duk wayannan abubuwan da ake ta magana kai babu su a cikin wannan yarjejeniya. To amma wasu wanda suka bi wannan asalin ita wato yarjejeniyar gaba ɗaya suka karanta ta, tunda ana magana ta kai wurin page 300 ne da wani abu, sun ce lallai kam sun gano wasu clause, wato akwai wasu wurare da aka bracket kenan za a ce Da aka nuni da cewa lallai kam a nan ne masifar ne ya kamata lallai kam a fito karara a gaya mutane abin da ake nufi a wannan guri, wanda ke kuma tana cikin chapter 9.
Aka bracket.
Ban sani ko ka bi wannan abu sau da kafa ka gani, kana ganin akwai wani abu da za a yi wanda yake lallai kam har a fahimtar da 'yan Najeriya har su fahimci cewa wannan abin ya ake?
To alhamdulillah Haji Aminu, wato na gane bayanin da kake yi shine wato maganganun da suke cikin baka, kamar yadda ake cewa da Hausa. Shi ita magana an aka yi ta aka ce tana cikin baka, to musamman za ta iya ba da wato ainihin harshe biyu, za ta iya yin harshen damo wanda yake mutane suna ganin da irin waɗannan maganganun ne za a iya yin duk abin da aka ga dama. To kaga kamar dunƙulalle magana ce aka yi. To irin waɗannan abubuwa su ne ya kamata a ce ita gwamnati ta bibiye su, sannan kuma idan ta bibiye su a bayyana wa mutane, a watsa su cikin mutane, ko kuma a sake bita akan wannan yarjejeniya ɗin. Meye bita? Shine waɗannan wuraren da suke ba mutane tsoro sai a sake tuntuɓa su waɗanda aka yarjejeniyar nan da su, kai ku zo fa mutane ba su yarda da wannan yarjejeniyar ba, domin muna nema mu shiga matsala da mutanen ƙasarmu akan wannan yarjejeniya, da wuri kaza da wuri kaza da wuri kaza, a bayyana menene ake nufi ƙarara, kowa ya ga me ake nufi, shikenan an wuce wurin. Wannan ɗaya da kenan daga cikin hanyoyin da za a iya bi. Hanya ta biyu shine kamar yadda muka sani, Idan har an kai ga wata matsaya, to yana da kyau gaskiya ƙananan hukumomi, kamar yadda a kwanakin baya na ji an ce su ma wato an ɗan samu sakin mara wanda yake wato kotu Sun samu cin gashin kansu daga ainihin wato Kotu daga kuma ita wato gwamnatin tarayya.
Sun samu cin gashin kai. kuɗaɗe.
To kaga wannan abu ne mai kyau, domin hatta wato ɓangaren rashin tsaro ɗin nan da ake magana, mu a iya fahimtar mu wannan rashin sakan ma ainihin su ita kanta wato ƙaramar hukuma ɗin mara wato ya taimaka ƙwarai da gaske, domin ma'aikata nawa ne a ƙaramar hukuma, ƙananan hukumomi nawa muke da su a jiha, ma'aikata nawa ne, kuma ma'aikatan na mutum nawa ne a ƙarƙashin su na iyali da sauransu.
Ƙananan hukumomi.
Kaga wannan kenan. To ai daga cikin ayyukan da za a ba ƙananan hukumomi ko kuma alhakin da ya rataya za a rataya wa ƙananan hukumomi wanda dama ya rataya a wuyansu shine fahimtar da al'umma, domin babu gwamnatin da tafi kusa da al'umma kamar gwamnatin ƙaramar hukuma. Shi yasa duk abin da aka ce da an ce ƙaramar hukuma ta rasa abu, to kamar al'umma sun rasa ne baki ɗaya. To haka nan da zaran aka ce ƙaramar hukuma ta samu abu, yanzu ka tsaya ka ga canjin da za a samu ɗan watanni, ka ba da watanni 3 zuwa 6, ka ga irin canjin da za a samu in dai har kuɗaɗen sun fara zuwa wurin su kai tsaye, ka ga irin canjin da za a samu. Sai dai kafin mu ci gaba ta wancan ɓangaren, wato akwai wani abun shi ma wanda yake abin lura ne ƙwarai da gaske. Shawarar za mu ba ita gwamnatin tarayya shine kada ta sakan ma wato ainihin ita gwamnatin wato ainihin ƙananan hukumomi ta sakan masu abin babu wato bibiya. Ya zama na akwai bibiya duk abubuwan da za a yi tunda akwai daga ɓangaren daga jihohin.
Daga ɓangaren tarayya kenan koko daga jihohi?
Ya zama na cewa lallai gwamnatin tarayya ta tilasta ma jihohi su dinga bibiyan su akan kuɗaɗen da ake kashewa, tunda akwai budget. Dole ana yin budget, to a duba a ga yadda aka kashe kuɗaɗen budget ɗin nan. Wannan shine kaɗai abin da zai hana su ko kuma zai hana wancan abin da ita gwamnati ko abin da su gwamnatocin jihohi suke kuka da shi ko suke tsoro na cewa in aka bar wato ƙananan hukumomi ƙarshen ta aje ana wandaƙa, ana ta kiran asharalle da sauransu, wato duk aka kashe kuɗin wato ainihin al'umma a wannan wuraren. To idan ana jin haka, to ya kamata lallai gwamnatocin jihohi kar su yi fushi da cewa an ƙwace abin a hannunsu, su ainihin kafa kwamitoci na binciken yaya aka kashe kuɗaɗen, tunda suna da haƙƙi, haƙƙi ne a kansu. Ƙananan hukumomin nan duk da yake an cire wato kasafin kuɗinsu yana zuwa gare su ne kai tsaye, amma dai duk da haka suna ainihin ƙarƙashin su ne, dole suna ƙarƙashin su, wato suna kuma ƙarƙashin umarnin su ne. Wannan kenan. To bacin su ƙananan hukumomi akwai masarautunmu na gargajiya. Masarautunmu na gargajiya, kar ya zama da gwamnati kullum sai dai in za a yi zaɓe ne za a zo neman jama'a, sannan a zo a shawo manyan riguna da manyan motoci, a zo da manyan jiniyoyi, wato ainihin wato sarin sarin kenan, a zo ana wato an zo gaida sarki, sannan a ɗan aje ɗan buhu ko ɗan rabin buhu na wani abun nan, shikenan a kama wato hanya a tafi. A daina yin haka, ya zama da duk abin da ya taso na ainihin amfanin al'umma ko kuma wanda wato irin wannan wanda zai iya kawo matsala cikin al'umma, to a zauna da su, ya zama ana jawo su jiki, ana zama da su. Kamar yadda na sani a da a ƙananan hukumomi mafi yawa za ga duk wata akwai wato zama da ake wato na security council meeting da ake yi duk wata, wanda ke za a kira hakimai na wannan da kuma ainihin wato DPO na DPO na wannan yankin.
Dagatai.
To haka ake yi. To amma wannan abun yanzu gaba ɗaya kamar in ka je ɓangaren state da federal government, wato duk abubuwa ne da nake ganin kamar ana nema a manta da su, wanda ke wannan abubuwa ne wanda suke da muhimmanci. Musamman sarakunan nan manya, ya kamata masu wato a ainihin me dinga jawo su a abin da ya shafi gwamnatin tarayya, abin da ya shafi gwamnatocin jihohi. In abubuwa sun taso a jawo su, a ainihin me karantar da su ko a gaya masu ga manufa, su ba da shawarwarinsu, kuma in sun ba da shawarwari a yi ƙoƙari a yi aiki da shawarwari, kyawawan shawarwarin da suka ba da. Wannan shine a taƙaice.
Don na ganin Amin Chada, bari mu je ga maudu'i na gaba wanda ya shafi wani yunkuri da ƙungiyoyin matasa suke yi domin yin wata wato gagarumar zanga-zanga. Wanda ke na ga dai wannan zanga-zanga ta tada ƙura a Najeriya. Ba wai kusan ma dai a ce duk Najeriya gaba ɗaya. Hatta ita kanta gwamnatin wato wannan zanga-zangar dai bata gamsu da ita ba. Kuma sannan na ga malamai da yawa kowa yana faɗin albarkacin bakinsa. Kuma ita wannan ƙungiya dai da take ƙoƙarin yin wannan zanga-zanga wato na yaƙi da wato gurɓatacciyar gwamnati. Wasu sun ce za su yi ta ne sakamakon halin da ƙasar take ciki, abubuwa da yawa ba sa tafiya daidai. Kuma sun ce suna nan akan bakansu, babu gudu babu ja da baya. Me za ka ce a game da a matsayinka na jagora na matasa a game da wannan zanga-zanga da kuke shirin yi?
To alhamdulillahi. Wato wannan shi ake ce ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Gaskiya zanga-zanga dai ba haramun bace ba a kundin tsarin mulkin Najeriya. To sai dai mi babbar damuwa da ke da akwai Idan aka taho ba za a yi ta yadda ta kasance ba. Wannan shine abin fargaba da duk wanda ke da hangen nesa to zai yi tunanin yin ta yana iya kawo matsalar da shawo kanta Allah kaɗai san dalilin da Allah kaɗai san yanayin da Najeriya za ta tsinci kanta. To sai dai idan ka kuma koma ka duba su kansa shugabannin nan ba su yi mama adalci ko kaɗan, kuma sun rena talakan Najeriya, kuma sun ɗauke shi bai da sai sun ƙaƙaba mai yunwa da bai yin komi. Mafari kenan suke ganin abin ma bai yiwa, amma masu hankalin cikinsu abin na tara masa da hankali. Yanzu mu addu'a da za mu yi na farko, muna addu'a Allah ta'ala ka ba shugabanni ikon gyara wannan matsalai kafin lokaci yayi, dan gyaran ya fi komai sauƙi. Na farko dai idan ka duba kana gani cire tallafi, wato cire tallafin da aka yi ma ainihi Najeriya bai anwana ma al'ummar Najeriya komi ba. Babu wanda zai iya hitowa hidi sahihin abu kwara ɗaya ko wani kwakwaran abu ɗaya wanda za a ce yau da wannan kuɗi na subsidy aka tallafi da aka cire yau ga abin da za mu kalla mu kalle shi a matsayin tagomashi. Gaskiya an kware mu al'ummar Najeriya, kuma shugaban ƙasa ya yi mama alƙawurra wa'anda dukkansu akasarinsu ba a cika su ba. Ya yi ma al'ummar Najeriya alƙawalin duk bayan wata ɗaya wata biyu wannan kuɗin raran mai da ake samu za a dara da izinin Allah, bai ambata abin da zai ba. Kuma bayan duk wata ɗaya wata biyu in mamadin madara sai dai mu koka. Me ke sa mu kokawa?
Ganin cewa kila ya kamata a ɗan ƙara lokaci kila ko kada ya gajan haƙuri.
A wannan ai gajan haƙuri, ai duk uzurin da ya kai wata ɗaya wata biyu har ya cika shekara, to daga shekara ai uzuri karewa ke. Kuma inda za a ce a ba da uzuri kamar yadda aka taba shugaban kasa Muhammadu Buhari, ai ta ba da ai ta ba da, mun ga inda abin ya kai mu, ya zo ya gama maka faɗi tutar babu kwatas, ba wani abun yanzu, ba wani abun da zaka ce kana kallo kana ƙara jin daɗi matsayin ka na ɗan arewacin Najeriya a shekara 8 da shugaban kasa Muhammadu Buhari ya gama. To shi kuma wannan da muke ta ba uzuri, uzuri dai wace shekara ɗaya, shi wai ya ce wata ɗaya ko wata biyu 'yan ƙasa za su dara a wannan abu, to ba mu kai ga dara ba. To yanzu muna ta addu'a har yanzu ba za mu gaji ba, saboda ai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wanda duk ya haƙuri ya ce bai ci riba hakurin da ya ba, to dan kaɗan ya inji manzo Allah. To muna nan muna ƙara ba 'yan ƙasa haƙuri na ai haƙuri, Allah kuma ya ba shugabanni ikon gyara wannan matsalai kafin wannan rana ta zo. Ita zanga-zanga mu shugabannin al'umma ba mu iya hana ta, ba mu iya sata, saboda akwai waɗanda suke buƙatar su samu dama a wannan lokaci. 'Yan kaɗan ne daga ciki waɗanda ke so su yi ta na neman 'yanci. Da yawa sai ka samu barayi daga ciki, sai ka samu 'yan tana iya kifewa ta koma waɗan ƙabilanci, tana iya koma ta'addancin da duk baka tunani. To sai dai addu'a da za mu, muna addu'a Allah ta'ala ka zaɓa mu alkhairi. Idan yin zanga-zanga domin ƙwato 'yancin mu ga shugabanni shine alkhairi, Allah ka sanya mu gudanar da ita don mu gwada ma gwamnatin ba komai bace ba. Idan kuma gyaran zai zo, mu haka muka so, Allah ka zaba mu duk abin da zama alkhairi kamar wannan rana ta zo. Mun gode ma Allah da Allah sa aka ɗauki dogon lokaci, da ce aka a fito gobe, to da yanzu mai afkuwa ta afku, da yanzu wani zancen ake kila da yanzu ban nan ina wannan labarin, da kila kai baka nan, kowa ba wanda ya san inda ke. Kuma talauci ke sanya ma al'umma wani abu haka, zaka kalli wani yayi shiru da ya miƙe ka ce shi da ma ta faɗa Najeriya, kuma bai san ko da zai. Allah ta'ala kawo mu sauƙi ƙasar mu Najeriya.
To ambassador, kan menene ra'ayinka a game da wannan shirin zanga-zanga da matasa suke shirin yi domin kwato 'yanci?
To alhamdulillahi, wato Alhaji Aminu, lamarin zanga-zanga lamari ne mai faɗi. Wato da yawa matasan wasu daga ciki a iya tunaninsu suna ganin babu wata hanya sahihiya ko wata hanya ingantacciya ko wata hanya mai ƙarfi da za su ainihin ƙwato 'yancinsu, wato ko 'yancin 'yan ƙasa baki ɗaya, wato sai ta hanyar zanga-zanga. To wasu kuma suna ganin cewa a'a, kamar yadda shi mai magana ya ce, wato ita zanga-zangar nan kamar mace ne da ciki, ba a san abin da za ta haifar ba. Kaga zanga-zanga in muka duba, mu ɗauki misali, mu ɗauki Sudan, zanga-zanga aka yi akan me? Akan biredi. Daga nan fa abin ya kawo har abin da ake ciki a yanzu, akan wai an ƙara kuɗin biredi, wanda na san da yawa daga cikin waɗanda suka shirya wannan zanga-zanga a yanzu da za a ce a wancan lokaci a ce musu ai ga abin da zai zo ya faru, ba za su yi ba. Amma saboda rashin sani.
Kaga abin ya zama kamar mace ce mai ciki kenan. To don haka in ka duba ba ma Sudan ɗin kawai ba, in muka duba irin su wato Libya, in ka duba duka abin da ya faru kenan. Da sauran ƙasashe wanda suke za mu iya ba da misali da haka. Daga zanga-zanga ne sai abin ya rikide kuma ya zama wani abu, ya zama yaƙi ma na ƙasa baki ɗaya, wanda yake yanzu dukkan wa'innan ƙasashen da muke magana a kai dukkan yanzu sai dai mu ce la haula wala quwwata illa billah. Ka duba Syria, daga zanga-zanga ne. To amma mafi yawa mutane sai suke wani abu, sai ga ana ba da misali da Iran, a ce ai Iran ai zanga-zanga aka yi, ai kuma gashi an kwaci yanci a wancan lokacin, an yi kaza da sauransu. To idan muka duba akwai bambanci da wancan da kuma duk wani abin da zai faru a yanzu. Domin me? Domin wancan in ka duba ba abu ne da aka shirya shi shekara ɗaya ba, shekara biyu, kamar yadda yanzu wasu sun zo sun ba da notice a cikin wata guda, ai kafin 29 su za su fito a zanga. Duk wannan kaga babu wani kyakkyawan tsari, babu wani suwaye ma shugabannin abin. Amma a wancan lokacin za ga shugabannin abin an san su, an san kuma suwaye, kuma sun daɗe suna faɗakar da mutane akan gafan manufa. Wannan abu fa gafan manufa, ga kar ai kaza, banda kaza, banda kaza, kuma suka cusa mutane wato san ƙasa, ba kamar mu yanzu ba wanda ke in an fara zanga-zangan ma abin da za a fara ƙonawa kayan ƙasa za a fara ƙonawa. To kaga wannan babu kishin ƙasa misali. To wa'incan duk da aka yi a baya aka ce an yi nasara, ai kishin ƙasa ne. Suna da kishin ƙasa na gaskiya, tunda mutum zai haƙura dukiyar shi ma zai ɗauko ya ba da don me? Don a ci gaba. Amma saɓanin mu yanzu, yanzu duk mafi yawa ina tabbatar maka, ban ce duka ba, amma kashi 70 cikin 100 wannan zanga-zangar da ake magana za a yi, kashi 70 cikin 100 na wanda za ka ga sun fito, ban ce duka ba, ban ce duka ba, amma kashi 70 cikin 100 ina tabbatar maka za su fito ne da nufin in sun samu dama wato ta rikice su ainihin yi zalunci, ko su ɗauke wa mutane wato kayansu ko kuɗaɗensu ko dukiyoyinsu, ko su fasa rumfunan mutane, wanda ke ba a ma yi zanga-zangan ba an je ana fasa rumfunan mutane, ana kwashe musu kaya, balle kuma a ce an zo ana zanga-zanga, wanda ke da an fito zanga-zangan nan ba shugaba, ba bari, ba wanda zai ce a bari a bari, ba wanda zai ce a yi a yi.
Ya ƙare.
Kai wannan abin ina tabbatar maka, Alhaji Aminu, duk wanda ya tsara wannan abin tsakani da Allah son zuciyarsa ne. Saboda me? Saboda shi ya san cewa bai da dama yau, ai kamar yadda shi mai magana ya faɗa ne, bai in aka ce an fito yau kan titi, to babu fa wanda ya isa ya ce a bari a bari, ba wanda zai ce a yi a yi. To ta ina za a samu natija?
Wato ba shugabanci.
Ba shugabanci. A me ya faru? Ko lokacin da aka yi EndSARS, abin da ya faru kenan. Me ya faru? Abin da ya faru kenan. Aka abin ya canza ya koma ƙone ƙone, ya koma babbake babbake da sauransu da kashe kashe.
Tashin hankali.
To saboda haka wannan bai ishe mu ba, har yanzu ba mu hankali ba, har yanzu ba mu gane ba.
To yanzu
To yaushe za mu gane? Saboda
a naka tunanin kana ga me ya kamata ita kanta gwamnatin ta yi domin dai a samu mafita?
wato a taƙaice Alhaji Aminu, abin da ya kamata gwamnati ta yi, ai duk abin da zai faru a Najeriya ya taɓa faruwa a wani wuri. Duk abin da za a ce an shiga cikin halin ƙaƙanikayi ko halin ha'ula'i a Najeriya, ai a baya an shiga a Najeriya ma, kuma sannan wasu ƙasashe maƙotanmu sun shiga, amma wasu hanyoyi suka bi don warware matsalolinsu. Mu ɗauki Ghana. Ghana sun shiga abin da ya fi namu, amma wasu matakai suka bi har suka fita. Yanzu yau gashi ɗan Najeriya shi ke sha'awar Ghana. Eh? Ɗan Najeriya shi ke sha'awar Ghana. Ɗan Ghana a Najeriya in ka gan shi dai sai dai me? Sai dai saboda ya saba, an yi shekara da shekaru an zama me? Wato aka ce sabo turken wawa. Ka gane? To in ba haka ba, wato ina tabbatar maka shi ya san cewa in a can ƙasar shi, wato duk abin da zai samu a Najeriya ko zai nema a Najeriya, a ƙasar shi ma zai samu. To don haka mu muna ba da shawara, gyara tattalin arziki na Najeriya shine number one. Samar da tsaro kamar yadda mai magana ya faɗa, wato kusan shine me? Shine ma ya kamata ya zama jigo na farko farko. Saboda me? Saboda wannan abin wato samar da tsaro ɗin abin ya zama ma kaman wato ya zama kaman wani abin labari, ya zama kaman wani abin wato waƙa kawai a tsakanin al'umma, wanda ke bai kamata ya zama haka ba. Kuma tsaron nan in ana nema a samar da shi tsakani da Allah, dole sai an dawo ma da ainihin sarakunanmu na gargajiya ‘yancin su, an dawo musu da ainihin wato ƙarfin su, sannan su ma ƙananan hukumomi lalle a ƙara musu ƙarfi. Wato wannan shine hanya, ita ce hanya ta farko da za ta fara samar da wato ainihin mafita akan wato rashin tsaro ɗin nan.
Mafita.
Domin me? Domin in muka duba a baya yadda sarakunanmu na gargajiya suke da fawa, za ga mutum ko baƙo ne ya zo unguwa, za ka ji sai an san daga inda kake. In ka faɗi daga inda kake, a nan take za a ɗauki waya a kira hakimin can inda garin da ka fito ɗin, ko wani abu makamancin haka.
A yi bincike dai mai kyau.
A yi bincike dai mai kyau a kai. To kaga yanzu muna zamanin waya wanda ke za a iya yin haka kai tsaye.
Amma a zamanin da sai dai a ce wane ya san wane, wane ya san wane, a wane ya ce daga wuri kaza yake, ya ce a kai dan waye a wuri kaza ɗin, kai dan wani gida ne a wuri kaza. Daga nan kawai za a gane.
Wato ai abun analog kenan.
Ka gani, analog kenan a wancan lokaci.
To Allah ya kyauta.
Amma yanzu ga waya, kai tsaye za a ɗauki waya a kira hakiminka, kai tsaye za a ɗauki. Amma in ka duba gaba ɗaya ma hatta ɗaukan jami'an tsaron da ake yi, Alhaji Aminu, wallahi duk ya saba ma ƙa'ida, ya saba ma yanayin yadda muka sani a da. Shi yasa sai ga abin duk gashi nan, wata ranka ji an ce har da jami'in tsaro an same shi da kaza, wani duk abin da ya zama me.
Sai har da sarakunan ma ana samun su.
To wannan shine, to ai saboda rashin bin ka'ida din ne. Amma inda ana tantancewa wurin ɗaukan jami'an tsaron, ana tantancewa wurin mai baiwa mutane mukamai. Amma yanzu kawai abin da ake buƙata, wace gudunmawa ka ba da wurin zaɓe, wace gudunmawa ka ba da wurin cin zaɓe, kawai abin da ake magana kenan.
To Allah ya sauka.
Allah ya kiyaye.
To jama'a masu kallon mu, ina ganin a nan za mu dasa aya a cikin shirin na siyasar Najeriya a yau na wannan rana, a madadin shi ambassador Salisu Idris, wato Sardaunan Hausawa na duniya, tunda ya wuce ma na Afirka, da yi jawabi na ƙarshe baki ɗaya. To Sardauna, muna godiya sosai.
To muna godiya ni ma da
Sai kuma wato Aminu Lawal Shahada, shugaban ƙungiyar nan da ke fafutukar da kan matasan Najeriya, wato GDIY, Grassroots Development Initiative for Youth. Da aka GDI, muna godiya da wannan lokaci da aka ba mu.
To alhamdulillah, masha Allah.
Da da sauran abokan aiki waɗanda su tallafa domin gane da shirin ya zo muku, ni Aminu Ɗahiru na shirya da gabatar da masu kallon mu, sai a kasance tare da mu a wani sabon shirin domin kallon wani sabon shirin na siyasar Najeriya yau. Da haka a nan kuma nake cewa mu kwana lafiya.